النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. باهك السلام عليكم ورحمة الله. Mai Allah ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا تتلى عليهم آياتنا قالوا قد سمعنا لو نشاء لقلنا مثل هذا إن هذا إلا أساطير الأولين. وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. وما لهم ألا يعذبهم الله وهم يصدون عن المسجد الحرام وما كانوا أولياءه إن أولياؤه إلا المتقون ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Ubangiji ce wa idza tutla alaihim ayatuna, yayin da aka karanta musu wani sashi na ayoyinmu, qalu sai su ce qad sami'na, hakika mun ji abin da aka karanta na ayoyin Allah akan mu. Law nasha'u la qulna mithla hadha, mu ma inda mun so, inda mun ga dama, da mun faɗi irin wannan zancen. Menene sabo a cikin wannan? In hadha illa asatirul awwalin, wannan din ba komai ba ne face asatirul awwalin, tatsuniyoyi ko kuma labarai na al'awwalina, mutan farko na da da suka shuɗe baya a tarihi. Wato wani sashi daga cikin kafiran Makka suke faɗin haka idan an karanta musu alqur'ani, a madadin su yadda cewa wahayin Allah ne, aike ne da Allah ya yi ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zuwa ga ɗaiɗaikun al'umma don su yi imani da shi su rabauta, sai su ce ko alama wannan ba wahayi ba ne, wannan ba zancen Allah ba ne, tatsuniya ce ko labarai ne irin na mutan da aka tattara aka faɗa mashi, shi ma ya zo yana faɗa wa mutane. Da haka in ko labarai ne, yau ai kowa ma in ya ga dama zai iya kirkiro labari, kowa ma in ya ga dama zai iya ba da labari. Launa sha'u da kullu misal hadha, inda mun so, inda mun ga dama, da mun faɗi zance makamancin wannan. In hadha illa asatirul awwalin, wannan din ba komai ba ne face tatsuniyoyin mutan da. Wa qalu asatirul awwalin katatabaha fa hiya tumla alaihi bukratan wa asila, suka ce labarai ne na mutan da. Iktatabaha, ya nemi a rinka masa shifta cewa ce mun kaza ni kuma in rubuta, ba na labari in rubuta. Ya tattara su gaba ɗaya ya zo ya ce wai wahayi ne. Haka suka riƙa cewa. Ubangiji ta'ala mayar da martani a madadin annabi, ya ce qul anzalahu allazi ya'lamu sirra fis samawati wal ard innahu kana ghafurur rahima. Kace da su wanda ya saukar da wannan alqur'ani shine wanda ya san sirrin abin da ke cikin sammai, ya san sirrin abin da ke cikin ƙasai, shine ya saukar da shi. ولقد نعلم أنهم يقولون إنما يعلمه بشر. Ubangiji ce lisanul ladhi yulhiduna ilayhi ajamiyyun wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Mun san cewa wai suna kirkirar magana su ce wai wani ne cikin mutane ya koyar da annabi wannan alqur'ani. Ubangiji ta ala ce ko alama ba haka ba ne ba. Lisanul ladhi yulhiduna ilayhi ajamiyyun, wanda suke zargin shi ya koyawa da annabi alqur'ani din ba ajame ne, ba ya da fasaha. Wa hadha lisanun arabiyyun mubin, shi ko alqur'ani cike yake da fasaha, zancensa a fili yake, larabci ne gyararren larabcin da babu kuskure a cikinsa. Ta yaya za a yi wani mutum ba ajame mara fasaha kidahumi ya koyar da zance mai cike da fasaha da bayani?
Ai akwai cin karo da juna tsakanin abin da Alqur'ani ya kunsa da kuma wanda ake da'awar shi ya koyar da annabi Alqur'anin ba Allah ba. Ina fatan kun fahimta. Ma'ana dai Ubangiji ta'ala ya mayar da martani akan su dangane da wannan da'awa ta su. Malaman tafsiri sun tattauna kan cewa wane ne wanda ya faɗi wannan magana cikin kafiran Makka. Waɗansu suka ce shine An-Nadr ibn al-Harith. An-Nadr ibn al-Harith wannan zance shi yafi ƙarfi cikin dukkan zantuka, don shi mutum ne dan kasuwa, yakan je ƙasar Fasha, wato ƙasar Farisa ko kace ƙasar Fasha. Idan ya je ya ga littattafai da suka shafi labarai, kasan mutane ne masu tsohuwar hadara, tsohuwar civilization, mutanen Fasha. Idan ya ga littattafai da labarai sai ya kawo. Lokacin da annabi ke karantar da Alkur'ani, shi ma sai ya kafa majalisi a gefe yana karanta mutane labarai da kissoshi, wai dan ya janye hankalin mutane daga Alkur'anin da manzo Allah ke karantar da mutane. Da ya ga cewa hakan ta kici, sai ya ga cewa fa ku daina ganin yana burge ku, irin abin da kuka ga yana kawo muku shine ne ma irin nawan, ba bambanci. Nawan tatsuniyoyi ne, shi ma nashin tatsuniyoyi, nawan labarai, shi ma nashin labarai. Ka ji labarin Adawa, Samudawa da wane ne, duk dai labarai ne, ba wahayi ba ne. Wai abin da yake so ya ce Qur'ani ba wahayi ba ne ba. To Allah ko ya riga ya tabbatar da cewa Alqur'ani wahayi ne. Wa ma huwa biqawli sha'irin qalilan ma tu'minun wala biqawli kahinin qalilan ma tadhakkaruna tanzilun min rabbil alamin. Saukakken littafi ne daga Allah ubangijin talikai. Suka ce launa sha la kullu misl hadha in hadha illa asatirul awwalin. Wa idh qala allahumma, tuna kuma lokacin da suka riƙa cewa Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indik, ya Ubangiji in har wannan alqur'ani gaske ne daga wajenka, fa amtir alaina hijaratan min sama, to ka aiko mana da duwatsu, ruwan duwatsu daga sama, aw itina bi azabin alim, ko kuma ka kawo mana azaba mafi radadi. Wa abin da suka faɗa kenan. To wannan magana wanda ya faɗe ta kamar da hadisi riwaya ta nuna cikin Bukhari, wato shine Abu Jahal, shine kangarewarsa ta kai ce da annabi, in dai wannan alqur'ani da kake da'awa gaske ne, Allah ya saukar maka da wahayi a kansa, to muna roƙon Ubangiji ya saukar da azaba akan mu. Kaji da Allah irin wannan mafi munin magana, mafi munin magana shine wani ya so ya goranta wa Muawiya, wani bai Yahude da ya game da shi, ya ce ban taba ganin wawaye ba irin mutanen ka Larabawa. Yace saboda me? Yace ah, mutumin da zai ce Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika, ai da ya kamata ya ce fahadina ilaihi, ya Ubangiji in wannan abu gaske ne daga wajenka ne, shiryar da mu gare shi. Amma a madadin ya faɗa haka dan wauta sai ce fa amtir alaina hijaratan min as-sama aw itina bi azabin alim. Yace ba wutar tafi wannan a duniya. Sai ce haka kai ce? Yace eh haka ne. Sai ce ni ma ban taba ganin ba wawaye irin mutanen ka Yahudawa. Yace saboda me? Yace a mutanen da aka halakar da Fir'auna dangane da su, sun zo bakin teku za su ƙetare ruwa, ba su da kwale-kwale, aka sa Annabi Musa ya ɗauki sanda yadda kice kun ya dare gida biyu, fan falaka fa kana kullu firqin kasawdul azim. Allah ce fadrib lahum tariqan fil bahri yabasan la takhafu darakan wala taksha. Suka bi hanya ke ƙasashe a tsakiyar teku, amma ƙetare wasu daga wurin ke da wuya, tufafinsu ma da damshin tekun a jikinsu. Amma yayin da suka wuce ta wani ƙauye suka ga ana bautar gumaka, sai suka ce ya Musa ja'al lana ilahan kama lahum aliha. Annabi Musa ce innakum qaumun tajhalun. Ya kai Musa, mu ma nemo mana waɗansu alloli da gumaka mu rinka bauta musu irin yadda wannan kauyawan suke da gumaka su ma suke bauta musu. Sai kuma in wauta ce ai Yahudawa sun yi, to mu kuma duk mun gaskata su, lalle Yahudawa sun yi wauta, kuma lalle su Abu Jahal kuma sun yi wauta. Kaga lalle ya tabbata sunansa Abu Jahal. Dan in ba haka ba ya zai ce in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama aw itna bi azabin alim. Magana ce mummuna, wato gatsai ne suke wa Ubangiji ta'ala, ma'ana ko kuma suna kalubalantar Allah wai a gaggauto musu azaba. Wa yasta'jilunaka bil azab wa laula ajalun musamman laja'ahum al azab wa la yatiyannahum baghtatan wa hum la yash'urun. Yasta'jilunaka bil azab wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin. Ubangiji sai suna neman a gaggauto musu da azaba, ba dan wani alkawali ba, ba dan wani lokaci kayyadajje ba da maka ajiye cewa sai in yayi azabar za ta zo. Ai da azabar ta zo, jinkirinta bai nuna Allah ya kasa ba. A'a, Ubangiji ya riga ya timing, ya sanya lokaci, ya yi tawqit. Hunaka tawqitun ilahi, sanya lokaci na musamman da Allah ya yi, wani ba zai ce ya jawo lokacin ba bayan bai yi ba. Suna cewa ajillana qittana qabla yawmin hisab, a gaggauto mana da rabonmu na azaba kafin ranar hisabi ta zo. Haka da suka riƙa faɗa. To amfanin shi kai to wannan a cikin Alkur'ani ya yan uwa, don ku ga irin gwagwarmayar da annabi yayi wajen da'awa. Ka duba kana kiran mutum zuwa ga alkhairi, amma yana mayar maka da martani da irin wannan dattin magana.
Da irin dattin harshe da kazantar baka irin wannan. Amma annabi ya jure, bai gushe ba yana dai kiransu, bai gushe ba yana kiransu, yana maimaita kira da da'awa. To haka ake son kai ma mai da'awa, duk abin da wato wanda kake kira zai faɗa ma na bakar magana sakamakon bai fahimce ka ba, ko ya fahimce ka baya son a fahimce ka, kada ka damu. Ya zage ka, ya yi maka habaici, ya yi maka kage, yoga bawa fa saboda kangarewa yayi wa Ubangiji, ballantana kai. Kai bawa ne halitta irinsa, wanda ke da farko yake da ƙarshe. Dan ya faɗa ma bakar magana sai me? Ga wani bawa ƙasashe ya faɗa wa Ubangiji wanda yake da kamala ta kowane ɓangare irin wannan bakar magana. An faɗa a gaban wanda ya fi kowa kishin Allah, shine manzon Allah, kuma ya jure sallallahu alaihi wasallam. Dan mai kai dan wani ya faɗa ma bakar magana, ko ya zage ka a gaban ka, ko ya rubuto ma text ya zage ka, ko ya yi wasiƙa ya zage ka, dan mai kai ba za ka jure ba? Zagi kuma yana da makaranta ne? Karatu shi ke da makaranta, a ja aya a ja hadisi shi ke da makaranta. Zagi baya da makaranta, kowa zai iya shi. Kuma a ranar da ka fara, a rannan zaka zama professional, ba buƙatar sai ka daɗe kana yi. Ba haka ba ne ba? Amma karatu ba ka farawa a rannan ka samu profession ba, baka isa ba, sai ka daɗe kana yi. Kuma dan ka daɗe kana yi ma ba lalle ba ne, ba lalle ba ne dan ka yi sakandare, ka je jami'a, ka yi waye, ka yi waye, ka ɗauka cewa kuma za ka kai ilimin, ba lalle ba ne. Kila dai ka yi ilimin cin jarabawa duk shekara da kari over, amma dai sunan ka ka gama jami'a. Lokacin za a rubuta a takardar shida ta digiri, ba a cewa fa amma da kari over ya riƙa haihuwa, ba a rubuta wannan. Wato ka sha da kyar. Amma kaga ilimi sai an daɗe ana yi a samu. Amma dan zagi kuwa wannan baya da makaranta, baya bukatan dadewa ana yi. Dan bakar magana, dan habaici, wannan baya da makaranta, baya bukatan dadewa ana yi. Idan ka ga dama rana ɗaya sai ka zagi kowa, rana ɗaya sai ka yi duk abin da ka dama kan kowa, amma karatu ko baya dole yana buƙatar lokaci. Dan haka duk abin da za a faɗa maka ko a faɗawa da'awarka, kar wannan ya sa kai ka fasa abin da kai imani shine gaskiya, za ka faɗe shi wajen mutane. Kar wannan ya sage maka gwiwa ka ji cewa za ka daina dan ka zauna lafiya. Ba a yin da'awa da zaman lafiya. Abin nufi, babu yanda za a yi ka yi da'awa ta musulunci kuma ka fita salin alin ba tare da an ce maka ba, ba tare da an yi ƙoƙarin cutar da kai ba. In ka san kana son hutu, mai son hutu baya samun girma, baya samun kima, baya samun daraja cikin mutane. Sai shawuya shi ke samun girma, shi ke samun kima da daraja wajen mutane. Hubbu salamati yusni azma sahibihi anil ma'ali wa yughri al-mar'a bil kasali. Wai san a zauna lafiya, san a zauna salin alin, yusni azma sahibihi anil ma'ali, shi ke dan ƙofar da mai shi baya iya samun ababe na girma na daraja, saboda yana son ya zauna lafiya, yana son ya zauna salin alin, kar a ce masa kar ya ci. Wa yughri al-mar'a bil kasali, kuma shi ke zuga mutum ya zama kasalalle, ya zama rago. Amma in ba haka ba, dole dai in zaka yi da'awa ta musulunci sai an ce maka abin da baka san a ce maka, sai an faɗa maka abin da baka buƙatar a faɗa maka, amma kuma haka zaka jure ka yi ta yi. Dan ga irin maganganun da manzon Allah ya rinka cin karo da su. Suka ce in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama'i aw itina bi. Allah ya ce wa ma kana Allah li yu'azzibahum wa anta fihim. Da dai Ubangiji ba zai musu azaba ba alhalin kana cikin su. Wa ma kana Allah mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Da dai Ubangiji ba zai musu azaba ba in suna istighfari. A nan gurin su sun nemi azaba. Ubangiji ta'ala sai ya nuna ai suna da wani abu na tsaro guda biyu. Tsaro na farko kasancewar annabi a cikin su. Dan idan annabi na cikin al'ummarsa, duk irin abin da ta yi na kangarewa, Allah baya azabtar da al'ummar sai in ya cire annabin a cikin su. Saboda haka kasancewar annabi a cikin su shine tsaro na ba ansa wannan anzil alaina hijar amtir alaina hijaratan minas sama, wannan shi ya hana a ansa wannan addu'ar. Tsaro na biyu, wa hum yastaghfirun, suna istighfari. To me ake nufi da suna istighfari? Shine waɗansu malamai suka ce a cikin su mutan Makka akwai masu istighfari, su ne musulman da suke tare da annabi suka yi imani da shi. Don haka annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da musulman da suka yi imani da shi suke istighfari su ne tsaro da ya kange mutanen Makka daga saukar azaba. In ba dan su ba, da sai Allah ya saukar da azabar akan su kamar yadda suka buƙata. Amma Allah ce wa ma kana Allah li yu'azzibahum wa anta fihim wa ma kana Allah mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Wa ma lahum alla yu'azzibahum Allah, shin me ke gare su Allah ba zai musu azaba ba? Wa hum yasudduna anil masjidil harami, Alhali sun hana mutane zuwa masallaci mai alfarma, sannan kuma wa ma kanu awliya'a, ba su kasance majibinta lamarin masallacin ba. In awliya'uhu illa almuttaqun, ai masallaci mai alfarma ba majibincin lamarinsa wanda za a danganta masa masallacin illa almuttaquna, sai masu takawa, sai masu jin tsoron Ubangiji subhanahu wa ta'ala. To wannan aya sai waɗansu malamai suka ce idan baka zara ido a kanta ba sosai sai kaga kamar akwai tumka da warwara tsakaninta da ayar da ta wuce. Ayar da ta wuce Ubangiji ya ce wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim, da dai Allah ba zai musu azaba ba matakar kana cikin su. Wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun, Allah ba zai musu azaba ba matakar a cikin su akwai masu istighfari. To wannan kuma sai ta ce wa ma lahum Allah yu'azzibuhum Allah, yo me zai hana Allah ya musu azaba? Ba wani abin da Allah zai hana Allah ya musu azaba. Wa hum yasudduna anil masjidil harami, alhalin yasudduna suna yin saddu an sabilillah, suna kare mutane su hana mutane zuwa masallaci mai alfarma. Haka ko ya faru a shekara ta 6 lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taho shi da sahabbansa mutum 1400, dukkaninsu sun yi ihrami tun daga Zulhulaifa, suna labbaik Allahumma labbaik labbaik la sharika laka labbaik. Sun zo tsakaninsu da Makka mil 6, amma kafiran Makka suka hana su shiga Makka. Kaga sadduhum anil masjidil haram kenan. Hum alladhina kafaru wa saddukum anil masjidil haram wal hadiya ma'kufan an yablugha mahilla. Su ne kafiran da suka kange ku, suka hana ku zuwa masallaci mai alfarma don yin umara, suka hana dabbobi na hadaya da kuka koro dan aje a yanka su a wajen, duk suka hana su zuwa. To kaga in ko wannan shine laifin su, masu wannan laifin me zai hana Allah musu azaba? Wa ma lahum alla yu'adhibuhum Allah wa hum yasudduna anil masjidil haram. Dai kenan. Sannan wa ma kanu awliya'a, su din ba su cancanci ba ma su zanto ma'abota masallaci mai alfarma. Masallacin bai kamata a jingina musu shi ba, bai kamata ba a jingina su zuwa ga masallacin. Wa ma kanu awliya, in awliya'uhu, ba wanda yake majibincin masallaci mai alfarma illa almuttaquna, sai waɗanda suke masu takawa. Ma'ana dai kamar yadda aya take cewa ma kana lil mushrikeena an ya'muru masajid Allah shahidina ala anfusihim bil kufr ulaika habitat a'maluhum wa fin nar hum khalidun. Innama ya'muru masajid Allah man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salah wa ata az-zakah wa lam yakhsha illa Allah fa asa ulaika an yakunu min al-muhtadin. Ma'ana mushrikan Makka ba su dace su ce za su raye masallacin Makka ba, alhalin suna shirka, ba su cancanta ba a jingina masallacin zuwa gare su ko a jingina su zuwa ga masallacin. Waɗanda suka cancanta a ce sun rayar da masallaci shine dukan wanda ya imani da Allah. Kaga da illal muttaqun kenan nan gurin, man amana billahi wal yawmil akhir, wanda ya imani da Allah ya imani da ranar ƙarshe. Sannan walam yakhsha illa Allah, bai tsoraci kowa ba a ban kasa sai Allah. To irin wannan fa asa ulaika an yakunu min al-muhtadin. Kaga shine dai wato ainihin in awliya'uhu illa al-muttaqun, wato a cikin wannan sura din kenan. Abin nufi dai ba cin karo da juna tsakanin waccan aya da wannan aya. Wannan aya abin da take nunawa laifin da suke kai na shirka da laifin da suke kai na hana mutane zuwa masallaci mai alfarma shi kadai ya isa ya sa a yi musu azaba, in ba dan annabi na cikin su ba, in ba dan a cikin su akwai wanda suka musulunta suke istighfari ba. Wato ita wannan ayar tana nuna cancantar a yi musu azaba saboda laifin su. Waccan kuma tana nuna abin da ya kare azabar shine samuwar annabi a cikin su da kuma istighfarin da mummune suke yi. Kamar dai da Allah ce wa ma kana rabbuka liyuhlikal qura bi zulmin wa ahliha muslihun. Ubangiji baya halakar da al'umma dan sun yi zalunci, ma'abuta alqaryu dan sun yi zalunci Allah baya halakar da su, wa ahluha muslihun, in a cikin su akwai masu son kawo gyara. A gari akwai mabarnata amma akwai masu son kawo gyara. Kullum masu son kawo gyara su ne masu wa'azi, su ne al'amiruna bil ma'ruf wan nahuna 'anil munkar, masu umarni da kyakkyawa, masu hana mummuna. To irin wannan su suke zama tsaro a garin ta yadda Allah ba zai danki garin da azaba ba. In aka neme su aka rasa, ko da akwai masu salaha mutanen ƙwarai a karan kansu, amma ba sa hana a yi barna, ba sa yin wa'azi, ba sa umarni kyakkyawa ko wani daga mummuna, to wannan kadai ba zai sa a kare garin daga azaba ba. Dan hadisi ya tabbata a cikin Bukhari, ɗaya daga cikin matan Annabi ta ce shi anuhu laku wa fina salihun, a iya halakar da mu ko da akwai salihan bayi a cikin mu, akwai mutane na gari. Manzo Allah ce na'am idza kasura al-khabar, eh za a iya halakar da ku ko da akwai salihan bayi din, Matukar barna ta yi rinjaye, matuƙar ayyukan ta'addanci da fasadi a ban kasa suka yi yawa, za a iya halakar da ku. To kaga ta ce wa fina salihun, a can gurin kuma Allah na nufin al-muslihun, wato as-salih mutumin da yake ingantacce a karan kansa, nagartaccen bawa a karan kansa, amma al-muslih wanda yake ya gyara kansa yana ƙoƙarin sauran mutane su gyaru. To samuwar irin wannan a gari su ne karo a cikin garin, su ne tsaro na garin, wato dan su magadan annabawa ne su, dan dukkan wani muslih a ban kasa to a bayan annabi yake, annabi mai kawo gyara ne. Daga nan sai malamai kuma wanda dama an ce warasatul anbiya, in sun zanto na gaske malaman da za su karanci gaskiya su isar da gaskiya ga mutane. Ina fata an fahimta. Sai Allah ce
وما كان صلاتهم عند البيت إلا مكاء وتصدية فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
wa ma kana salatuhum inda albayti illa muka'an wa tasdiya. Sallar da suke yi a wurin ɗaki mai alfarma bata kasance ba illa muka'an, face fito da baka, sannan wa tasdiya da tafi da hannu. Fadhuqul azaba bima kuntum takfurun, ku dandana azaba saboda abin da ko kasance kuna yi na kafirci. Wato wannan aya suko ne na lissafa irin munanan ayyukansu. Yasudduna anil masjidil haram, wannan laifi ne cikin laifukansu. Wa ma kanu awliya'a, wannan laifi ne cikin laifukansu. Sannan kuma wa ma kana salatuhum inda albayti illa muka'an, a madadin sallah lokacin da suke ɗakin Ka'aba ba abin da suke illa muka'an, face fito da baka. Ai kun san fito, wato mutum ya hura bakinsa dan ya ba da sauti, sannan wa tasdiya da kuma tafin hannu. Wannan shine abin da suke yi. Wato kenan wurin da ya cancanta a kaskantar da kai ga Allah, a yi ruku'i, a yi sujada, wurin da ya cancanta a yi itikafi dan bauta ga Ubangiji, tunda Allah madaukakin sarki tun da can ya ce da Annabi Ibrahim da Ismail, wahidna ila Ibrahim wa Ismaila an tahira baiti lit-ta'ifina wala akifina war-ruk'i sujud. Wato ku tsarkake wannan ɗaki nawa lit-ta'ifina dan masu tawafi idan sun zo aikin haji ko umara, wala akifina dan masu itikafi, war-ruk'i sujud dan masu ruku'i da sujada, masu sallah kenan. Wannan shine hakikanin abin da ya kamata a yi a ɗakin Ka'aba. To amma su kafaran Makka sai suke laifuka manya-manya manya-manya kamar haka. Laifi na farko shirka, kiran wani Allah. Sannan laifi na biyu yin tsiraici lokacin da mutum zai je wajen. Sannan laifi na uku fito da baka. Laifi na huɗu tafi da hannu. To ta yaya tafi da hannu da fitan baka za su zama ibada? Babu yanda za su zama ibada. Ta yaya wurin da ake buƙatar ado da kwalliya sai mutum ya je tsirara kuma ya ɗauka hakan ibada ne da neman kusancin Allah? Babu yanda za a haka ya zama ibada. Ubangiji ce ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjid wa kulu washrabu wa la tusrifu. Saboda haka ana buƙatar ado, ana buƙatar sanya tufafi a wurin, a tsarkake wajen tsarki ma'anawi, a tsarkake wajen tsarki hissi. Tsarki ma'anawi wato tsarkake wajen daga dukkan maganar da bata dace ba, da aiki wanda bai dace ba. Tsarki hissi shine kawar da dukkan wani datti ko najasa daga wajen. Wannan shine kowane masallaci ke buƙata. At-tahara al-ma'nawiyya wa at-tahara al-hissiyya. Tsarki na ma'ana da kuma tsarki na ganin ido. A kawar da datti, a kawar da najasa, a kawar da kazanta, a kawar da yawo ko majina ko tsummokarai daga masallaci. Sannan kuma a kawar da dukkan maganar da bata dace ba a cikin masallaci, zancen da bai dace ba a cikin masallaci, kamar kiran wani Allah, roƙon wani Allah, duk wannan magana ce wadda bata dace ba, shirka ce, kazanta ce. To sannan haka zage-zage, haka fito, haka kiɗa a cikin masallaci, duk wannan abu ne wanda bai dace ba, ya zama wajibi a tsarkake masallaci daga wannan. Amma su kuma duk suna yin waɗannan. Wa ma kana salatuhum inda albayti illa muka'an wa tasdiya. Da haka Allah ce fazuqul azaba bima kuntum takfurun. Sai Allah ce wannan kuma yake cewa wai gaskiya ne cewa sanadiyar faɗin Allah ta'ala wa zakirin Allah kasiran wa zakirati, sanadiyar saukar wannan aya shine zikirin juma'a da ake yi na yan dariƙa? Ba gaskiya ba ne ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara da kansa dan shi aka saukarwa da Alqur'ani. Innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqati was sabirina was sabirati wal khashi'ina wal khashi'ati wal mutasaddiqin wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati was sa'imina was sa'imati wal hafizina furujahum wal hafizati waz zakirina Allah kaseeran waz zakirati az zakirina Allah kaseeran waz zakirati. Hadisi ya zo cikin sunan na Abu Dawud da na Tirmidhi da Musnad da Imam Ahmad dan Hanbal.
Manzon Allah ce dukkan namijin da ya tayar da matarsa cikin dare suka tashi suka yi sallan nafila tare shi da ita, to za a rubuta su cikin wazakirin Allah kafiran wa zakirati. Bai ce mana ba wanda ya je zikirin juma'a suka zagaye kyalle suna yi da sauti ɗaya suna rerawa, manzon Allah bai faɗi wannan ba, amma ya faɗi wancan. Saboda haka fassara ayar ba yadda manzon Allah ya fassara ba, wannan kuskuren fassara ne. Ka duba kuma cikin tafsirin Ibn Kathir. Shi zikiri da ake yi na ranar juma'a da za a haɗu a zagaye kyalle ana yi, shi bid'a ne, ba ya da asali cikin addini. Dan ana son zikiri kowa ya shi kadai, wa rajulun zakara Allah khaliyan fa fadat aynahu. Da haka ya kamata a yi hatara. Wannan kuma yana tambaya cewa shi ɗalibi ne a makarantar koyon aikin likitanci a nan Teaching Hospital na Maiduguri. To suna da wani ma'aikaci wanda yake magulmaci, yana yawan haɗa mutane faɗa har ma aka riga ganewa. To abin yanzu ya ƙetare su har ya kai ga yana shiga wajen malamai ko wajen mata na malamai su haɗa gulma. To irin waɗannan mutane da aka san su, su biyu ne sanannu ne, duk ɗalibai sun san duk wanda aka yayi faɗa mutum biyu wanda suka haɗa su faɗa, dan magulmata ne, sun iya ƙarya, sun iya tsegumi. Ya halatta a musu sunansu akan mimbarin juma'a da laifinsu? Mataki da za a yi na farko shine a yi musu nasiha, idan sun ƙi ya halatta a faɗi sunansu kowa ya ji, dan kowa ya kuɓuta daga sharrin su. Amma sai an musu wancan sun ƙi sannan za a je wancan. Allah shirye da su su gane. Wannan yana magana kan manyan sunayen littattafai da suka shahara a fannin adabi tare da sunayen mawallafansu. Kaga ba tambaya bace ba ta. Makaranta a fagen adab sun ambaci rukunan adab, suka ce rukunan adab ga ɗalibin da yake son ya karanci adab ya san shi littattafai huɗu ne. Allah sa iya tuno su duka. Na farko akwai littafin Adabul Katib na Ibn Qutayba. Kuma juz'i ɗaya ne, bai fi wannan girma ba haka. Littafi ne mai kyau ƙwarai da gaske. Na biyu akwai littafin Albayan wa Tabyin na Jahiz, wannan littafi ne babba kamar mujalladi 3. Sannan kuma akwai littafin Alkamil fil Lughati wal Adab na Al-Mubarrad. To na manta na huɗu. Amma da waɗannan ukun Allah ya sa na tuno su. Sukan ce waɗannan su ne rukunai a adabin larabci, duk wanda ya karanci waɗannan sosai zai gwanance a adab. To banda su kuma akwai littattafai na adab masu yawa ko na da ko na yanzu. Daga ciki akwai littafi mai kyau na Ibn Abdul Barr, littafin Bahjatul Majalis. Wannan littafin yana da kyau, juz'i 3 ne, shi ma na adab. To banda shi akwai tare littattafai masu yawa. Shi dai adab ba tare littafin ba ne ba, yawan karatu shine adab. Idan kana so ka kware shine yawan karatu, kamar yadda shi jahil jirin ka yi, tunda shine duk wanda zai maganar adab sai ya kawo maganar jahil. To shi kuma jahil wato wajen dai nacin karatu lalle ana tsarawa jahil. Mutumin da yake zuwa shagon da ake sayar da littattafai ya biya kuɗi ya ce a bashi dama ya kwana a ciki, su kuma su samu riba biyu, gashi ya ba su kuɗi zai kwana a ciki kuma gashi yana musu gadi. Shi kuma burin sa ya karanci littattafan da baya da su a labirari dinsa, waɗanda zai kwafe kuma ya kwafe da hannu. Suka ce duk irin yadda ya ƙoƙarin ya cika wa littattafai alƙawalinsu, su littattafai ba su cika masa alƙawalinsa ba, domin littattafai ne suka jibgo masa akai faɗi ya mutu saboda nacin karatu. Shi ne ce duk abin da ka gani a rubuce ka karanta. Wannan falsafa ta shi ta duk abin da ka gani a rubuce ka karanta, waɗansu ɗin sun ɗauke ta a matsayin falsafa ce mai kyau. Suka ce domin ɗayan biyu ne, in mai amfani ne zai amfane ka, in mai cutarwa ne kuma ka gane cutar sai ka kauce mata. To amma ba kowa ne kuma zai karanta cuta ya gane cuta ce ba. Ina ba ta fahimta. Sai bayan mutum yana da hasana, yana da garkuwa da za ta tsare shi. Amma dai babban abin da ke sa mutum ya kware a fagen ilimi, wanda kuma adabi na ciki, shine yawan karatu, yawan karance-karance, yawan kwatanta abin da ka karanta da abin da wane ya karanta. Suka ce dan kayi karatu kai kadai a gida, kayi nazari, ba ka tattauna da kowa ba, ba ka sanin ka sani ko ka fahimta daidai ko ka yi kuskure. Amma sai ka haɗa kai da wane. Yanzu ko mahaddaci baya gane lalle haddasa ta nuna sai ranar da ya je aka kafa tukuri da shi, aka yi musaffa daga Bakara zuwa Nasi, aka kwana, ya ga cewa bai ha'inci kansa ba wajen da an jima ya ɗauki buta. Ka san akwai gardawan da suke dabara, in ya ga ta kusan zawowa ga zagawowa kansa, yi lissafi, ya ga izifin da za a zo kansa yana da wahala, sai ya ɗauki buta wai zai canja alwala. A kwanacin baka gudu wajen canja alwala ba, to kai ne hafi dan ka ji su sun ji ka. Shi yasa ɗaya daga cikin malamai ke cewa duk abin da ka karanta baka gane ingancin sai ka hada da abin da wani ya karanta. Amma.
Amma ka je kai nazari kai ka kula a cikin gida, baka tattauna da kowa ba, baka yi gumurzu da ɗaliban ilimi ba, daga kai sai waɗansu 'yan muridai da suka zagaye ka, da kayan magana sai sami ina wa a tsana, ya za ka gane kai malami ne? Sai ka haɗu da sauran, ka ce an ce, an yi bayayyar dalili, an yi musayar dalilai da ƙa'idoji na ilimi, to sannan ka san cewa eh, ka isa kai ma ka fito kai magana. Imam Malik ce ban yadda na fara karantarwa ba sai da mutum 70 cikin waɗanda sun isa a Madina suka ce ya kamata ka fara karantarwa. Sun gwada shi, sun ji shi, shi ma ya gwada su ya ji su. Amma yanzu kaga abin ba haka yake ba. Duk wanda ya ga dama kawai sai ya wa kansa naɗi kawai ya fito ya ce shi ma malami ne. La iyaka rukunan zama malanta gurgudan yadda rawanin ka ya fi girma. Kuma in ka ga dama rawanin ka yi.